من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يقوى الأمة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon ganin wannan lokaci, ya ba mu ikon halartuwa wannan halaka na tafsirin Alƙur'ani mai girma a yau a Laraba 26 ga watan Ramadan, bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1443, wacce ta yi daidai da 27 ga watan 4 ta miladiya 2022. Muke ci gaba da wannan tafsiri a wannan masallaci da ke ƙofar gidan rediyo na Queen FM da ke Tudun Wada Zaria. Da fatan Allah ya samu dace. Allah subhanahu wa ta'ala yana mana bayani akan dalilan tabbatan watan iyama, tabbatar da aƙida ta cewa Allah zai tashi wanda ya mutu. Hakanan kuma Allah yana ƙara mana bayanin cewa lallai Alƙur'anin nan gaskiya ne wanda Allah ya aiko Annabi Muhammad. Babu wani contribution, gudunmuwan Annabi Muhammad a ciki, daga Allah ne, kuma Allah shi ya fi cancanta a bauta ma. Allah subhanahu wa ta'ala yana hikaito mana watan musun waɗannan mutanen, yana ce mana ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Walau nazzalna alayka kitaban fi qirtasin falamasuhu bi aydihim laqala alladhina kafaru in hadha illa sihrun mubin. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana waɗannan mutanen da kake ganin su, ya Rasulullah, ba san suke su imani da kai ba. Dan walau nazzalna alayka kitaban, da za mu saukar da wani littafi a gare ka, walau nazzalna alayka kitaban fi qirtasin, littafin kuma shi mu rubuta shi falle falle falle, a zo da shi a fallaye gashi suna gani, lamasuhu bi aidihim, watan da sun rinka ƙoƙarin su share shi da hannunsu. Ba dai littafi ba ne gashi a hannun shi, to za su yi ƙoƙari su goge littafin ɗin kar wani ya gani ya yi imani da kai. Falamasuhu bi aidihim, lallai da sun sa hannunsu sun goge rubutun da ke cikin littafin. Falamasuhu bi aidihim laqala alladhina kafaru, baicin sun goge komai za su ce hadha sihrun mubin, wannan sihiri ne bayyananne Muhammad ya zo muku da shi, zai raba ku da ƴan uwanku da danginku, ya raba ku da hankulanku, don haka za su goge, ba su yarda da shi ba. La, wannan Allah yana so ya kawo mana mubalaga wajen ƙaryatawan waɗannan mutanen da Alƙur'ani. Misali, idan ya zamana Alƙur'ani a cikin suhuf fallaye, kuma fallayen aka mai da shi littafi, kaga abu ne concrete wanda kana ganin shi zaka iya taɓan shi. Aka zo da shi, suka ƙi yin imani da shi, suka ma yi ƙoƙari su yi amfani da wani abu da hannu. Kaga yana daga cikin alat na mene hawas. Sannan kuma lamasuhu, su goge shi, kaga sun yi amfani da biyu. Shi an rubuta shi a cikin fallaye, sannan aka mai da shi littafi. Su kuma sun amfani da hannaye sannan suka goge. Kaga can an amfani da biyu, nan an amfani da biyu. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi amfani da abin da yake mahsusat, hissiyat ne. Falle abu ne da ake gani, littafi ma abu ne da ake gani, qirtas. Su kuma sun amfani da mai hannu, abu ne da ake gani, gogewa abu ne da za a iya gani.
Dan su kauda abin da aka kawo musu hissi bil hissi. To idan har za su iya inkarin wannan abin da suke gani, ɗan adam duk abin da yake gani, ballantana ma zai iya taɓa, ya fi natsuwa da shi har ya gaskata shi, don ya fi kai ma ƙwaƙwalwa bayanin shi. To in har za su iya goge wannan, ya kake tunanin kuma ya Rasulallah, idan muka yi maka wahayi wanda mujarrad ne, sannan kuma wahayin nan mu ce su gaskata da tashin kiyama, shi ma mujarrad ne, za su iya gaskata wannan? La, ba za su gaskata ba. Shi sa Allah ya kawo, to ba wai mujarradin wahayi mai maka wahayi, ba mujarradin mai maka wahayi, wannan ka gyara shi, ba mujarradin mu yi maka wahayi ya zamana wahayin su gaskata ba, la, ba za su gaskata wahayin da muka yi maka ba, sai kaman yanda misali da za su gan shi ma a bayyane za su goge shi. To in sun goge wanda suka gan shi a bayyane ƙuru-ƙuru ba su yarda da shi ba, ai mun babi aula wanda ba sa iya ganin shi su yarda da shi. Din kaman yanda ba za su yarda da wannan alƙur'anin da ya zo musu, misali da za mu zo maka da shi littafi ne a cike, da za mu zo maka da shi a cikin littafin laye a littafi, za su yi ƙoƙarin su sa hannu su goge. Ballantana in an maka wahayi wanda ba a iya gani kuma a ce zai ba da labarin kiyama, kaga ba za su iya wancan abu adu da su gaskata shi. La, me yasa alƙur'ani a nan ya ambaci hannu? Falamasuhu bi aidihim, saboda galiban hannu duk abin da hankali ya ƙi gaskata shi, to za ka ga gudunmuwan hannu a gaɓoɓi ya fi kowanne. Na farko zai fara nuna maka yana a'a, na biyu zai fara mene, zai ɗauke shi ya kai makunni, ba zai yadda ba. Na uku me zai fara yi? Ƙoƙarin kauda abin. To gudunmuwan tasirin hannu da ya yawa, shi yasa sai Allah ya ambace shi, saboda ya fi kowa ta baba da gardama da kai rashin gaskatawa, shi yasa Allah ya ambata. Don haka wajen azaba ma sai Allah ya ce zai azabtar da su ta hannayensu, hannayen zai fara ma azaba kafin shauran watan gaɓoɓin da suke ɗaukan inkarin su musanta. Don haka walau nazzalna alayka kitaban, da za mu rinka saukan maka da alƙur'ani ɗaya bayan ɗaya a cikin fallaye, a sanya shi a littafi, falamasuhu bi aidihim, da sun yi ƙoƙarin su halakar da wannan littafin, su share abin da ke ciki. Dan kuma laqala allazina kafaru, da waɗannan kafiran za su ce in hadha illa sihrun mubin, ai Muhammad wannan ba komai ba ne, sihiri ne kawai ka je ka ɗauko ka zo kana neman ka raba mu da danginmu da abin da muka saba bauta ma da addinin iyayenmu da shauransu, dan mu bi addinin ka sabo. Wa iyadu billah.
وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون.
وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون. وقالوا suna faɗa ma sayyiduna Rasulullah, sun ce mishi laula unzila alaihi malak, da ma an saukar maka da mala'ika ne. Wannan Ibn Munzir da Abu Hatim, Ibn Jarir Tabari ridwanullahi alaihim suna ruwaitowa daga Muhammad ibn Ishaq, ya ce sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya kira mushrikan Larabawa su zo su yi imani da Allah, ya nasiha, ya wa'azi, mutane suka yi shiru, aka tsaya aka saurare shi. Sai Allah ya jarabi wa'azin da manya-manyan sanadidin kufri wa shirk, wanda manya-manyan jagoran mushrikai da kafirai sai suka zo daga baya. Daga cikinsu akwai Nadru bin Harith, akwai Asi dan Wa'ilu, sannan akwai Ubayy bin Khalafin, sannan akwai Zam'atu bin Aswad. Waɗannan da suka zo sai suna istihza'i, suna izgili da Annabi Muhammad, suna ce mishi to ai kai wannan abin da kake yi har yanzu Muhammad kai fa bashar, abin da muke so da kai ka zo mana da mala'ika, mala'ikan ya zo In ka yi ya gaya mana cewa kai annabin Allah ne, wataƙila ma iya gaskata ka. Sai manzon Allah abin ya yi mishi zafi, bai ji daɗin abin da suka faɗa ba. Sai Allah ya saukar da wannan aya. Wa qalu laula unzila alaihi malak, sun ce da ma an saukar masa da mala'ika ne. Wa qalu laula unzila alaihi malak, sun ce da ma an saukar mishi da mala'ika ne. Shi kuma irin wannan sun taɓa faɗa ma annabi Muhammad a wani wajen. Alƙur'ani yana gaya mana a cikin suratul Furqan, suna ce ma laula unzila alaihi malakun fayakuna ma'ahu nadhira. Ai da ma an saukar mishi da mala'ika ne ya zamo san kiransa, in ya faɗa ya zamo yana tarjama abin da ya faɗa, ko yana faɗa shi ma yana faɗa, yana faɗa, yana faɗa, wannan zai sa mu gaskata shi. A nan kuma tunda ana ƙadiyya ce akan buga jidali, watan ana buga musu akan tabbatar da aƙidan kiyama da tashi daga kabari, sai suna cewa to laula unzila alaihi malak, shi ma a nan da an saukar mishi da mala'ika ne. A suratul Furqan wajen tabbatar da hukunce hukunce ne shi ne suke inkari. To nan kuma wajen tabbatar da aqida ne sai suna to laula unzila alaihi malak, shi ma a nan da an saukar mishi da mala'ika ne. Allah ya ce walau anzalna malakan laqudiya al-amr, wallahi da mun saukar musu da mala'ika kuma ba su yi imani da shi ba, da halaka su za mu yi gaba ɗaya. Laqudiya al-amr thumma la yunzarun, sannan ba za a tsaya a yi wani jinkirta musu ba, ba zato ba tsammani in muka saukar musu da mala'ika ba su yi imani ba, halaka su za mu yi. Allah me yasa? Saboda sun fahimci alaman watan abi sinadarin da aka yi mala'ika ba shine sinadarin da aka yi ɗan adam ba. Domin sinadarin ɗan adam ƙasa da yambu da ruwa ne, shi ko mala'ika a sinadari ne na tsantsagwaron haske. Shi yasa mala'ika bai da nasutiya, amma ɗan adam yana da shi, yana buƙatar ya ci, ya sha, ya aure, ya ‘ya'ya, ya bar wanda zai gaje shi, ya shauransu. Shi yasa Allah ya kira shi inni ja'ilun fil ardi khalifa. Shi yasa Allah tunda ya san nasutiya take tasiri a cikinsa, sai Allah ya bar shi shi ya zamo khalifansa. Amma mala'ika ko da yake duniyan haske, shi bai ci, bai sha, bai aure, bai da wanda zai gaje shi, bai da wannan, kaga ba zai iya zamowa khalifan Allah ba. Domin khalifan Allah yana buƙatar tanasuli, waɗannan su ɗauka su kai ma waɗannan, jilin an jilin, kabirun an kabirin. Don haka bai daidai da alamul mala'ika ba. Ba wanda zai iya zamowa khalifan Allah, ya zamo annabi, ya isar da saƙon Allah yadda Allah yake so, irin wane, irin insan, ɗan adam. Wanda ɗan adam shine zai iya wannan. Dan haka Allah ya ce walau anzalna malakan, da mun saukar musu da mala'ika suka gan shi ƙuru-ƙuru, laqudiyal amr, da al'amarin su ya ƙare. Thumma la yunzarun, sannan in suka ce a'a, suka ga mala'ika suka gan shi a suran shi suka firgita, ku dakata, ku da Allah ya ce thumma la yunzarun, ba za mu dakata ba, halakar da su za a yi. Domin me? Ko sun ga mala'ikan kenan ba ma imanin za su yi da shi ba. Don haka su saurara, mala'ika daban, al'insanu daban. Wannan annabi ne mursalun ne, basharun ne mursalun. Don haka ba zai yi ku ce sai an haɗa shi da mala'ika ba. Mala'ika daban, ɗan adam daban. Shi ɗan adam ne, amma menene wanda aka yi mishi kambi, aka yi mishi ɗamara da annabta. Don haka Alƙur'ani ke gaya mana, manzo Allah yana cewa qul inna ma ana basharun mislukum, ni ɗin nan ba kowa ba ne, basharun ne mislukum, amma bambancin yuha ilayya, ana mun wahayi, wahayin nan ya mai da ni wani insanun akhar, wata mutum na daban daga cikin shauran mutane, sallallahu alaihi wasallam. Dan haka law anzalna malakan, da mun saukar da mala'ikan nan, laqudiyal amr, da al'amari ya kare, in dai ba su imani ba, halaka su za a yi. Thumma la yunzarun, sannan ba za a saurara musu ba. Allah, to mene dalilin da yasa Allah bai daidaita lamarin ba? Su su roƙa abin da zai yiwu, na in zai yiwu a yi ma mala'ikan wani dabaran da zai iya yiwa su zo, saboda alƙawarin Allah. Allah ya yi ma annabi Muhammad alƙawari, wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun.
Ya Rasulallah, Allah na ganin girmanka, Allah na jin kunyanka. Allah ba zai ma al'umma azaba ya halakar da su irin yadda ya na Adawa da Samudawa da ƙaumu Lut da ashabu Madiyan da ƙaumu Nuh, ba zai musu irin yadda ya ma al'ummanka ba, dan kana cikinsu. Sannan ko ka bar su, in dai suna istighfari, Ubangiji Allah yana jin kunyanka dai ya Rasulullahi, ba zai musu wannan azaban ba. Shi yasa Allah bai bar mala'ika ya sifanta da su ba, domin me? Domin ya zamo yana tare da Annabi Muhammad. Allah ya ce law anzalna malakan, da mala'ikan ya sauka irin yadda kuke magana, laqudiyal amr, da al'amari ya ƙare, in ba ku yadda da shi ba halakar da ku za a yi, thumma la yunzarun, sannan ba za a karɓo wani uzurinku da za ku ce a dakata, a dakata ba. Bismillah.
ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون.
ولو جعلناه رجلا لجعلناه، ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون. Allah ya ce kan rabu da su dai ya Rasulallah, abin mamaki gare su ga shauran halittu. Walau ja'alnahu malakan, ku da kuke cewa da an turo shi ne da mala'ika ya zamo yana gaskata shi, yana daɗa tabbatar mana, to ku sani, walau ja'alnahu malakan, law sayyarnahu, da mun mai da shi ya zamo mala'ika wanda zai zo, mu turo mala'ika da zai zo yana tafiya tare da shi, to la ja'alnahu rajulan, dole sai mun mai da mala'ikan nan mutum ɗan adam irin ku. Me yasa? Saboda menene? Al-ikhtilat, za a samu ikhtilat. Idan aka tamu tabayun bainal jinsai, to abinda ake nema na risalan Allah ba zai yi ba. Tabayuni alamun nurani da alamun nasuti ba zai haɗa a lokaci ɗaya ba. Domin me? Shi alamun nurani gaba ɗaya in aka saukar da mala'ika a suran shi, ba za ku iya tsayawa ba, ƙarshen shi mutuwa za ku rinƙa yi. Saboda mala'ika girman shi da halittar shi kwata-kwata ba irin yadda kuke tunani ba ne. Don haka Allah ya ce da inda mun amsa muku, ko da an saukar ma da Annabi Muhammad, law ja'alnahu rajulan malakan, da mun saukar da mala'ikan, to la ja'alnahu rajulan, sai mun canza halittar shi gaba ɗaya ya dawo in sura ta mutum. Me yasa? Allah ya tabbata cikin hadisai sahihan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ma mutanensa, sahabbansa tsarkaka, saboda tsarki gun Allah, mala'ikun masu gani. Ga hadisu Jibril nan ko hadisin istala alaina rajulun shadidus sawad thiyab, shadid bayad thiyab, shadid sawad sha'r, la yura alaihi atharu safar. Gayi nan mai tsananin farin tufafi, mai baƙaƙen gashi, amma kuma ba ma ganin alamun tafiyan shi. Yadda ɗan adam ke tafiya step by step, shi ba haka yake tafiya ba, kawai tafiya yake su yadda ka san haske. Tun anan sahabbai sun fara jin tsoro. Me yasa? An mai fa da shi ɗan adam ɗin, an mai da shi suran ɗan adam da komi da komi, ga gashi, ga fuska, ga halitta irin nasu, amma har yanzu a tafiyan tafiya irin na haske yake yi. Sai da ya ba su tsoro, suka ce la yura alaihi atharu safar. Me yasa suka hikaito wannan? Saboda tsoro, sun ga ba irin gashi mutum amma tafiya ba irin na mutane ba, ba ma ganin alaman, baya step irin yadda ɗan adam yake yi. Wala ya'rifuhu minna ahad, sannan ba wanda ya san shi daga cikin mu. Kuma gashi ya zo ya zauna gaban Annabi Muhammad, yana faɗa masa cewa akhbirni anil Islam, akhbirni anil iman, akhbirni anil sa'a, akhbirni an amaratiha. Allah, kaga duk da ɗan adam ɗin ne, amma an maida mala'ikan surar ɗan adam, amma sai da ya sha bambanta wani alaƙa da su. Wannan ya ruɗa sahabbai sosai, sun ji tsoro, domin suna cewa la yura alaihi atharu safar, ba ma ganin alamun tafiya, yadda ɗan adam ke tafiya shi ba haka yake ba, kawai tafiya ne kaman haske. Haka ɗan adam yake? To yaya da za a turo mishi mala'ika yana tafiya kaman haske, shi kuma ɗan adam ne, manzo Allah yana tafiya, tafiya ne irin nashi wanda kuma mai tsari. Don sahabbai suna cewa idan sai na Rasulullahi yana tafiya, za ka ga kamar mutumin da ke gangarowa Tudun dutse ne, haka za ka rinka ganin shi da tafiyan da ije kafan da komi duk lokaci ɗaya. To shi annabi haka yake yi. Kukanku irin naku baya kai irin nashi. Domin in sai na Umar yake cewa idan muna tafiya da Sayyidina Rasulullahi, sai kaga shi fa yana tafiya ne normal, amma mu mai ta zufa, muna haki, muna nishi. Yace wallahi inna la mujtahidun wa innahu la ghayr muktarif. Mu mukan gaji, amma wallahi shi manzo Allah bai ma san ana yi ba. Shi yana tafiya ne normal tafiya, amma kuma su ga su. Kaga kenan shi kanshi annabin Allah ana ƙara mishi wani matsayi daban a halittarsa fiye da mutane. To ballantana mala'ika, da mun sanya shi, to dole mu koma da shi duniyan mutane irin naku. Walau ja'alnahu malakan laja'alnahu rajulan wala labasna alaihim ma yalbisun. Bal har abinda sai an samu ikhtilat, sai ya zama da komi yayi taqammusul insani da ku, sai ya sanya tufafi irin naku, sai ya ci abin da kuke ci, sai ya yi zamantakewa irin naku, sai ya komi ya shiga, sannan zai iya zamowa. To kuma risalan Allah da yake so a kai ba za ta isa a irin wannan ba. Don haka ba ta daga cikin hikiman Allah, za ta ɓata inda risalan Ubangiji za ta je ne. Don haka ba zai yiwu ba. Shi alamun ne nurani, ku kuma alam ne da kuke rayuwa a cikin harkar nasutiya, ku ci ku sha ku yi wannan. Don haka ba za ku haɗu ba, ba za ku haɗu ba. Don haka Allah bai ƙaddara ya aiko mala'ika ba. Allah ya aika, ya ƙaddara ya aiko ɗan adam ne. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Mala'iku su za su kawo saƙo, wanda zai isar da shi ga duniya shine ɗan adam. Ba a taɓa mala'ikan da ya je ya kira mutane zuwa ga Allah ba. Don haka Annabi Muhammad ba farkon manzo ba ne. Qul ma kuntu bid'an minar rusul wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum. Ba ni ne farkon manzo da Allah ya aiko ba, annabawa duka sun gabata, mala'iku ke kawo musu wahayi kuma al'umma su karɓa. Dan me za ku ce shi sole sai an aiko da mala'ika? A'a, wannan suna yi ne dan suka da aqidanka da kuma suka da addininka gaba ɗaya. Walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajulan. Da mun sanya ɗan saƙon da zai taya shi ya zama mala'ika, to la ja'alnahu rajulan, da mun mai da shi mutum. Wala labasna alaihim ma yalbisun, mu sanya mishi sitira, mu sanya mishi ɗabi'a da halaye irin naku ta ɗan adam, sannan ku iya gane shi, ku iya mu'amala da shi. Amma in ba haka ba, suran mala'ika firgita zai ku, zai ya halaka ku gaba ɗaya. Allah ya sa mu dace. Bismillah.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون.
ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. Wannan da yawa malaman ulumul Qur'an suna faɗin waɗannan shi ma an samu wasu sanadidu shikri, sanadidul kufri wa shirk, su ne irin su Walid ibn Mughira, su ne suka zo wata rana suka yi ma Annabi Muhammad izgili. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta Alqur'ani ko yana sallah, sai su zo su rinka tsayawa suna saurare. Idan ya gama sai su ce mishi, ya Muhammad, wannan wata sura kenan ka karanta? Sai ya ce Suratul Baqara. Sai su kyankyace da dariya. A'a, har da saniya. Wata rana in yana yi sai su zo su tambaya, wani irin sura kake karanta? Ina karanta Suratul Ankabut. Au, girgiza ma spider ya shiga ciki kaza. Yi da karatun sallah gaba ɗaya a musulunci duka ana yin shi a bayyane ne, duk sallolin a bayyane ake yin shi. Amma da suka zo sai su rinka zuwa da rana suna ma manzon Allah izgili. Sai Allah ya ce to mai da karatun dare, karatun rana na sallah ya koma da shi a yi a ɓoye. A lokacin da za ka yi na dare ba su nan a wajen ka bayyana, na subahi daman daga kai sai sahabbanka ka bayyana. To illan da yasa aka mai da karatun azuhur da la'asar ana yin shi a bayyane ke a ɓoye, ba a yin shi a bayyane. To da suka zo suka yi masa irin wannan, sai manzo Allah bai ji daɗi ba. Sai Allah ya kawo wannan ayan. Malaman balaga suna kiran shi wannan ayan an zo ne gaba ɗayanta tasliya, watan kaman huce hushi. Idan kun yi haka kun ba Annabi Muhammad damuwa, kun sa shi cikin damuwa da izgili da kuka yi masa, to ku sani ga yayi nan Allah sai ya ce a'a, dakata ya Rasulullah, ai kakkai wani damuwa, Bari ka ji ma yanda suka yi da annabawan da suka gabace ka. Walaƙad istuhzi'a bi rusulin min qablika fa haqa bil ladzina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un. Walaƙad istuhzi'a, wallahi, wannan wawun muwaqqi'a lil qasami. Wallahi laqad istuhzi'a bi rusulin min qablika, haƙiƙa an yi istihza'i, watan an yi izgili, an yi izdira, an yi izgili, an wawantar, an shashantar da annabawan da suka gabace ka. Sannan waɗanda suka yi mishi wannan, fa haqa bil ladina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un, sai ya zamana azaba ka cokan ya zo ya dura ga waɗanda suke istihza'i ga annabi, ga wannan annabawan da abin da suke istihza'in da shi. Kenan kaga wannan min haisu ilmin lugha an amfani da kalman haƙa. Kalman haƙa ya hiƙu haiƙan, huyuƙan, haiƙanan, duka masdarin shi yana nufin mana nuzul, nuzulin abu, amma galiban nuzul bil musiba, galiban nuzul ne bil musiba, baya yiwa nuzulin ne bil khairi galiban. Duk da idan muka ce galib zai iya yiwuwa wani lokaci, ko kuma in an nufi uslubil balaghi ai amfani da shi, in aka nufi at-tahakkum da wannan, ko kuma alizdira ga shi wannan abin da ake so a yi. Allah fa haqa bil ladzina sakhiru, sai kawai azaban Allah ya kwararo ga kan waɗannan wanda suke istihza'i, suke izgili ga ayoyin Allah, ga annabawan Allah, ga abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata. Fa haqa bil ladzina sakhiru minhum, sai Allah ya kwararo musu azaba, ma kanu yaksibuna, na abin da suka kasance suna aikatawa, shine ƙaryatawa da izgili da kuma watan shashantarwa da ɗaukan rashin abin da mahimmanci da mai da abin abin dariya, abin wofantarwa. Duk wanda ya yi wannan ga addini, to har yanzu wannan ayan tana tasiri. Duk wanda ya ci mutuncin addini ko ya walakanta sha'ira min sha'airillah, to ya sani idan da za a kai kotun mai anguwa, malami mai fatawa zai ce yin izgili da wannan kafirci ne, amma ba zai ce ma wanda ya wannan abin ba ka zama kafiri, domin shi ba alkali ba ne. Ya kamata mu bambance aikin mai da'awa da mufti da alkali. Babban malaminmu a Sheikh Nuruddin Sheikh Ali Juma, muftin Misra, Allah ya ƙara masa yarda, yana daga cikin manyan mashayikhina fi Jami'il Azhar, a Azharul Ma'mur, yana da littafi da yake cewa akwai bambanci tsakanin alƙali da mufti da khatib mai hutuba da mai da'awa. Idan abu ya zo na nassin shari'a, wanda misali Allah yana cewa qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Idan aka samu mutumin da ya izgili da sha'ira min sha'airillah, kamar mutumin da ya izgili da saunin Ramadan, ya izgili ya walakanta shi, ya nuna ai aikin banza ne, kishin kawai ne, ko ya taɓa mana alƙur'aninmu, ko ya yi da sallah, ko ya yi da Annabi Muhammad, ko ya yi da wani abu daga cikin addini. To kai a matsayinka na mai da'awa ba za ka zo ne ka ce wannan mutumin kawai ka saukan mishi da hukuncin ya zama kafiri ba, ba aikinka ba ne, ba aikinka ba ne. In yayi to yayi zankam, ya wuce gona da iri. Me aikin malami mai da'awa? Ya karanto wannan aya, ya tabbatar mana cewa abin da ya taɓa sha'ira ne min sha'airul Islam, watan alamomi ne, ayoyi ne daga cikin ayoyi, mu'jizozi, ko ya zamo alamomi watan daga cikin alamomin musulunci. In aka yi istihza'i da su, aka yi izgili da su, to Allah ya ce duk wanda ya yi, ku gaya mishi qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi tastahzi'un, da Allah kake izgili, ko kana yi da ayoyin Allah ne, ko kana yi da manzannin Allah ne? Duk wanda ya yi irin wannan, Allah ya ce kad kafartu, Duk wanda ya irin wannan to sun zama kafirai. Kuma Allah ya ce la ta'tadiru ne qad kafartum ba'da imanikum. Ko da ku musulmi ne, to in kuka yi da irin wannan kun zama kafirai. Amma wannan ka fassara aya ne, ba ka saukar da hukunci akan wannan ba ne. Wane ne zai saukar da hukunci akan wannan musulmin da ya izgili da ayoyin Allah, ko kuma ya izgili da Allah, ko ya izgili da annabawa? Sai alƙali. Saboda menene? Shi musulmi ne. Mujarradin in ka ce yauwa na ka kira sunan shi ka ce ya zama kafiri, to ka ɗauki aikinka da aikin alƙali duka ka cuɗa, kuma wanda ba a aike ka ka yi ba. Domin kai me ake buƙata? Ka jawo aya ka ce wanda ya wannan hukuncin shi kaza, amma ba wane wane hukuncin shi kaza ba. Wane wane hukuncin shi kaza aikin alƙali ne. Don haka nan abin da ya yi, idan mai da'awa ya ce zai kira sunan mutum ya ce ya kafirta, ko ya ce mai aikin kaza ƙiri-ƙiri ya kafirta shi a gaban mutane, to nan yana so ya ce na ɗaya dai matan shi ta saku, ba aure a tsakaninsu har abada, ‘ya'yan shi ba ‘ya'yan shi ba ne, ba za su gaje shi ba, shi ma ba zai gaje shi ba, al'umman musulmi ba za su yi mishi sallah ba, ba za su ci yankan shi ba, ba zai ci nasu ba, ba zai kaza ba, haka haka abubuwa da yawa ya tarattabu alaihi, haka za ka saukar. Amma shi ko alƙali, yayin da ka ja wannan ayan ka ce ga abin da Allah ya ce, shi zai zaunar da mutumin. Idan ya ga yana cikin damuwa zai bar shi, ya ce to nan da kwana kaza ku kai shi, a kai shi gidan kaso. In aka kai shi za a bashi kula ne na musamman, sai ya dawo cikin hayyacin shi. Alƙali sai ya biyo hanya 100 ya ga wai ba damuwa ko wani lalura ne yasa ya faɗi wannan maganan ba. Ba mujarradin kawai ka hau kan mumbari ba ne kana jan ayoyin kafirtawa, kana kafirta masu la ilaha illallah. Ko daɗi wa'azi, alaramma muje, alaramma shi ma irin ka ne, gandoki bai ma ina ma karanta abin, bai san inda abin ya dosa ba, yana faɗi kawai saboda mutane na maka kabbara, kana ma musulunci ta'annati, kuma kana tunanin wai kai kana ma musulunci aiki ne. Kai irin su, su ma masu kabbaran irin ka, dukan ku taron yuyuyu za mu yatar da mu je mu. Kuna kawo barna a addini baka sani ba. Don haka kai me naka, in alaika illal bala, kai naka ka ja ka ce ne ga yadda Allah ya ce, amma ka sauke ayoyin kafirci da shirka da wasu ababe irin wannan akan mai la ilaha illallah ba aikin malami ba, aikin alkali ne. Saboda ɗorawan da zaran ka ɗora wannan, to abubuwa sun kai 10 na musulunci wanda ya tarattabu alaihi. Ya za ka yi da haƙƙin 'ya'yan shi? Ya za ka yi da haƙƙin matan shi? Ya za ka yi da haƙƙin 'yan uwan shi? Ya za ka yi da haƙƙin al'umman shi? Ya za ka yi da haƙƙoƙin musulunci a minti 1 ko 2 duka ka ɗauki wannan? Don haka ba aikin malami ba. Malami na shi bayyanawa, zartar da hukunci aikin alƙali ne. Shi yasa aka yi alƙali, aka yi lauyoyi, aka yi sakataren alƙali, aka yi wane ne, aka yi muhti. Duk waɗannan mataimakan alƙali ne. Za su bi hanyoyi ne 100 don su ga shin ya tarattaba alai a iya zartarwan ko ba a iya ba. Shi yasa Imamu Shafi'i, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa bambanci tsakanin alƙali da malami. Malami faɗin hukunci kawai yake yi, ai kaza ne, amma zartar da wannan dole sai an yi shiri na musamman. Imamu Shafi'i ya ce in kuka zo min da shi ina kotu, musulmin da ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, kuka ce gashi ya yi ridda, kuka ja ayoyin, ya ce to ku kamun shi, zan bi hanyoyi guda 100. Idan na samu 99 yana barin musulunci, amma a guda ɗaya a na ɗarin nan tana dawo da shi musulunci, ya ce dawowa da shi musulunci zan yi in watsar da ɗarin 99. Ya ce mene dalili? Ya ce dalili na Annabi Muhammad hadisai da yawa cewa yake bashiru wala tunaffiru, ku kira mutane zuwa musulunci ne, kakka kore su. Ya ce to in na samu wannan dalilin zan dawo da shi ne, ba kore shi a musulunci zan yi. To kaga yadda malamai salaf suke da dikka wajen kore mutum da kallon shi yayi wani abu, wani yayi da jahilci, Wani ya yi rashin ganewa, rashin wayewa, wani ya yi rashin faɗakarwa, wani ya yi rashin yayi akan gafla, wani akan rafkana, wani kaza. Kai baka zo ka ilmantar da shi ba, baka faɗakar da shi ba, baka nuna mishi ka wayantar da shi ba, baka yi mar wannan duka, ka baka yi ɗaya ba bisa wannan. Kawai ka zo ka dinga ɗaukan ayoyin kafirtawa, mushirkantawa, badda'awa, menene, ka dinga ɗora ma masu la ilaha illallah. Wannan babban musiba ce. Ya kamata masu da'awa zuwa ga Allah su dawo taitayinsu, su yi adalci, su gane akwai huruminsu, akwai na alƙalai a ciki. Kai malami mai da'awa ba alƙali ba ne ba, ba a sanya ka ka zamo alƙali ba, ba alƙali ba ne naka, ka bayyana ne. In ka bayyana, zartar da hukunci aikin alƙali da lauyoyi ne da waɗancan mataimakan alƙalin da muka faɗa. To ya kamata don Allah masu da'awa, haƙiƙa fahimta kowa na da nashi. Al'umman nan fa Allah ya so ne, amma ba za su taɓa zamowa fahimta ɗaya ba tun daga tafin ƙafansu har ƙwaƙwalwansu, ba zai iya yiwuwa ba. Ko mu ce daga ƙwaƙwalwansu zuwa tafin ƙafansu akwai saɓani. Ya kamata mu rinƙa lura, malamai su rinƙa lura a ina ka haɗu da mutum. Inda ka haɗu da shi, in ya zama na 80 cikin 100 ka haɗu da shi, to don Allah kashi 100n nan ka koma da shi teburin ilimi da kira da wayarwa. Ba ya zama na 20 ɗin nan shi za ka zo ka ɗora kuma ka fara tashin hankali da mutane ba. Galiban al'umman da ke ci, wanda take da ci gaba, tana fara watan fara mu'amala da mutane ne ta inda ta yi ittifaki da su, ba ta inda ta yi saɓani ba. Mu akasin masu da'awa a yau, kullum da ya zo abin da yake nema a rinka mar kabbara, ana yaɗa ababen shi, ana wannan, ana tara mar, ya zai yi suna, ya za a yi a yaɗa shi. Zai ɗauko juzu'iyat wadan 20% ko 15% wanda al'umma suka yi saɓani, shi zai zo ya karantar, shi zai kaza. Ka manta da kashi 80 ɗin nan zai iya yi wa al'umman ka kashi 30 a kashi 60 a cikin shi jahilai ne, ba su san shi ba. Abin ka shagalta da karantarwa, sai ka shagalta da raya saɓani don ya kawo maka suna da wasu ababe da shauransu. To ya kamata mu ji tsoron Allah. Allah zai tambaye mu. Kuma yayin da kake da awakan tunanin fa da Annabi Muhammad zai zo ya same ka, ya ji yanda kake yi, shin zai farin ciki da yanda kake kiran al'umman shi, da yanda kake ɗora su, da yanda kake shiryatar da su? Wannan ya wajaba al'umma su sani. Allah ya ba mu ikon gyara. Wala qad ustuhzi'a bi rusulin min qablika, haƙiƙa an yi izgili da annabawa kafin ka ya Rasulullah. An yi da Annabi Nuhu, yayi ta har inda Annabi Nuhu yake cewa qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun. In fa kuka yi izgili da ni, ni ma zan izgili da ku. An yi da annabin Allah Annabi Nuhu, an yi da shauran annabawa Allah min qablika, haqa bil ladzina sakhiru minhum ma kanu bihi yastazi'un. Sai azaban Allah ya zo ya kwararo akan waɗanda suka yi izgilin nan da annabawan nan saboda irin mummunan aika-aikan da suka yi na izgili da cin mutuncin al'umma. Bismillah.
قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Qul siru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul mukaththibin. Qul, ka gaya musu ya Rasulullah, me yasa kuka zamo kifin rijiya, kuna zaune daga bayan dutse sai cikin garin Makka, ba ku fita kun je kun ga yadda duniya suke ba? Kana zaune a garinku, kana sawwara duniya iyakan garinku ne, duniya iyakanta nan ne. Duk ran da ka kai wani waje mai nisa sai kaga kana ta shan mamaki. Ka fita mana sasanni, ku da kuke nan ku fita sasanni mana, ku da ku fita sasannin Hijaz, ku je tsakanin Iraki da Turkiya ko Iran a yanzu, ko kuma tsakaninsu da Azerbaijan, sau ko kuma ku koma yankin Syria, ko ku koma tsakanin Filistin da Jordan. Fanzuru kaifa kana aqibatul ladina, fanzur kaifa kana aqibatul mukaththibin. Ku je ku ga sakamakon wanda suka ƙaryata annabawan Allah. Ku shiga ƙasar Misra, ku je Luxor, ku je ku ga inda Fir'auna da abubuwan da ya yi, ku ga irin abubuwan da aka bauta ma su Allah Amun.
Ku dawo ku je ardu Sina, ku je ku ga irin yadda Annabi Musa ya fama da mutane, sannan ku ga ardu Ti, ku ga inda ma bal a ardu Ti, a cikin ardu Sina, ku ga inda aka yi bautan ɗan muriki na Musa Samiri wanda suka ƙaryata bayin Allah. Fanzur kaifa kana aqibatul mukaththibin. Ku je ku ga yaya ƙarshen maƙaryata ya kasance, yaya ƙarshen su. Kun taɓa ganin gaskiya ya ƙare an ce yau ga gaskiya ga ƙaryan shi ga ƙarshen shi? La. Amma za ku ga ƙarshen maƙaryaci sosan gaske. Ku je ku ga asar, ku ga gurabunsu sun ƙare a tsiyace, tarihi kuma ya mai da su a banzace. Ka duba Fir'auna, duk mulkin shi wanda a lokacin mulkin duniyan shi yake yi, domin ƙasar Misran wancan lokacin ta haɗa Misra, Syria, Lebanon, Israel, Philistine, Sudan da yankin wasu Afirka. Bal wasu malaman tarihi ma suna cewa har ta shigo cikin Ethiopia da Kenya da Eritrea da shauransu. Kaga kusan duniyan Afirka yake jagoranci a lokacin. Amma me Allah yake gaya masa? Fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Yau za mu shiga da kai ruwa, mu matse ka, mu gwada maka kai ba kowan kowa ba ne. Wanda kana ganin cewa power naka kai ne super power na wannan duniyar na wannan lokacin, kana ganin ba abin da zai kai ya dawo banda baka da iko da shi. To yau mu kuma za mu gwada maka ikon mu, mu walakanta ka, sannan nunajjika, bayan an halaka ka mu ɗaga ka bisa kan ruwa, litakuna liman khalfaka aya, dan waɗanda za su zo a bayanka, wanda za su yi da'awan super power, America, Ingila, Faransa, Germany, Russia, China, waɗannan guda shidan super power da suke juya United Nations, suna kaiwa da dawowa, suna ba da umarnin kun yakun, duk ababensu an yi wasu a gabansu ta ƙare. Portugal ta yi jagorancin duniya, ina take? Ta ƙare. Sannan an zo an yi wanda suka yayimi wasu yanki a duniya suka ce nasu ne, Russia, ba abin da ba su yi ba a Tarayyar Soviet, ina suke? Fukuyama haka ya rubuta, ya ce nihayatin tarih, ina suke? Sun ƙare. To haka United States su ma yana nan zuwa wajensu. Wannan farfagandan da tsantsagwaran siyasa da ƙarfin fawa da suke da shi a duniya duk yana nan zuwa. Amma abin da ta cinye wannan, abin da ta cinye, wane ne doma ba ta barin awairama, tana nan za ta zo kansu. Yadda suka yi ƙoƙari aka rusa Tarayyar Soviet, su ma watan wata rana United States, a kwana a tashi, ko ba mu, jikokin jikokinmu za su faɗa, sai ta zamo ƙasashe. Domin yanzu haka in ka shiga ƙasashe ne a cikinsu. Amma fawansu da siyasansu da farfagandansu a duniya dole ya mai da su jihohi ne a ƙarƙashinsu. To su ma yanda duk wani mai fawa ya kai da fawa, idan bai bi Allah da manzansa ba, to ku za ku kai ku dawo, wata rana tarihi zai faɗa maka. Yanda muka ga waɗannan ƙasashen, su ma fanzur kaifa kana aqibatul mukaththibin, za ka gansu yanda suke farfagandan a rusa ƙasashen musulmi, an rusa Iraq, an rusa Afghanistan, an rusa Syria, an rusa Libya, an rusa ina ko ina dai, baican Ardul Azhar, watan Qahiratul Mu'izz, baican Misra wanda Allah ya tsare ta da tsarewansa da alfarman Azhar, baican nan kusan duka haka suka so su yi maƙalamul Islami, an rusa Pakistan da shauransu. Haka suka so su ragargaza ƙasashen musulmi saboda suke da fawa, ga suke da NATO, suke da wane ne Allah. Duk ku gama wannan, wallahi watan wata rana tarihi sai ya faɗi. Fanzur kaifa kana aqibatul mukaththibin, zaka ga ƙarshen. Thumma anzuru kaifa kana aqibatul mukaththibin. Ku yawo ku duba ku gani, sannan za ku ga yaya ƙarshen makaryata ya ƙare. Yana da kyau yawo mabuɗin ilimi. In ka je ka fita ka kai ka dawo, za ka ƙara ilimi, za ka ƙara wayewa, ka san yadda ƙasanka da al'ummanka suke, ka san yadda addinin Allah yake da shauransu. Wannan duka yana nuna maka yadda Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya yi gwagwarmaya. Da fatan Allah ya sa mun dace. Sauran minti 17 da shi kwata muka a ƙara aya. Bismillah.
قل لمن ما في السماوات والأرض؟ قل لله.
Na'am.
كتب على
في السماوات والأرض؟ قل لله. كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه الذين خسروا أنفسهم لا يؤمنون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Allah ya Rasulallah, duk wannan abubuwa nasu makircin aimaka aima ƙur'ani, aima Allah wauta, a tsani musulmi, a ce mishi ɗan ta'adda, aimar wannan, wai duk ana yi ne don ka a gaskata da kiyama? To tambaye su, kulli man ma fi samawati wal ard, halittun sama da ƙasa da ma baina sama'i wal ard duka wane ne mai shi? Wallahi ko sun so ko sun ki za su ce maka lillah, kayan Allah ne. Idan ba su faɗin maka da bakinsu ba, sai sun faɗi dalilin da zai nuna cewa na Allah ne. Gayi nan, bal sama da ƙasan ma in ka tambaye su, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna wane? La yaqulunna khalaqahunna al-azizul alim. Za su gaya maka in wa ya halicci sama da ƙasan da komi da komi da ma bainahuma, za su ce maka kai al-azizul alim, Allah mabuwayi shi ya halicce su. Allah in ka halitta tambaye su, to ku da kuke inkarin kiyama kuke ki, wa ya halicce ku, wa ya halicci duniya da kiyaman da kowa da kowa? Wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah, za su ce maka Allah ne. Ko wa qul liman ma fi samawati wal ard, to tambaye su ya Rasulullah, wai halittun sama da ƙasa da ma bainahuma na wane ne? Qul lillah, za su ce maka na Allah ne. Allah to in har na Allah ne, kataba ala nafsihi rahma, Allah ya yi alkawarin zai ma al'umma rahma. Idan har wanda sama da ƙasa duka nashi ne, to menene ku da kuke ƙaryatawa in ya kama ku duka ya zuba a wuta? Akwai wani abu? To tun da bai riga ya zuba ku a wuta ba, kun yarda cewa sama da ƙasan nan ikon nan duka nashi ne, to shikenan ya rubuta ma kanshi, ya ce shi mai rahama ne, gafurur rahim ne. Yanzu me ake muku? Lallashi ake muku, ku dawo ku karɓa musulunci. Kun yarda cewa sama da ƙasa da halitta nashi ne, kenan in ya ga dama ya ƙarar da mu, in ya ga dama ya azabtar da mu, amma ba azaban yake so ba, rahaman nashi yake shimfiɗawa gare ku. Kataba ala nafsihi rahma. Allah ya ta'abiri, Qur'ani ya ta'abiri da nafsu. Nafsu ɗan adam ke da shi, dabba da sauransu, amma Allah ba yi da nafsu. Shi yabo da me yasa aka faɗi wannan? Dan ƙarfafawa, dan ƙarfafawa, saboda uslubi ne na mujara. Dan adam, malaman mu balaga suna kiran shi uslubul mujara, a faɗin ma mutum da uslubin da zai fi gane abu yanda zai gane shi. Dan haka kataba ala nafsihi rahma, Allah ya rubuta ma kansa rahma. La yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fi. Wallahi in dai kun yarda shi ke da halittar sama da ƙasa, zai iya azabtar da ku, bai azabtar ba kuma ya zo ya shimfiɗa rahaman ya ce ku karɓa ya gafarta muku, to la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fi. Wallahi Allah sai ya tattara ku ranan alƙiyama. Wasu malaman suka ce zai tara ku dan zai ƙasa za ta buɗe a zuba ku a kabari ya matse, ko kuma a'a aje a zub da ku ko a ƙona ku irin na in addinin Hindu, duka a gama watsar da shi, kuma Allah ya tattara shi ya tada mutum. La yajma'annakum ila yawmil qiyamati la raiba fi, zai tara ku ranan alkiyama, ranan da babu kokwanto fihi a cikin shi, ya'udu ila alqiyama. Alladhina khasiru anfusahum. Amma abin ban takaici, duk wannan tallata imani da tausayi da Allah yake yi, waɗanda suka riga suka zamo asararru marasa amfani, wanda suka yi expire, sun yi kwandon ba su da amfani, la yu'minun, fahum la yu'minun, zaka same su ba sa imani ya Rasulullah. Duk irin wannan tallata imani da kake yi, Allah mai ikon da zai muku azaba zai muku wannan, amma ga yi nan saboda rahma da jin kai ya shimfiɗa muku, amma saboda taurin rai da kaifi da kafewa da jajircewa da cewa suke a'a, fahum la yu'minun, zaka gansu ba sa son isi imani da kai ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da sun gane Rahman Allah da sauƙinsa da ni'imansa da burinsa, da sun gane Allah shine mafi tausayi da bawan shi fiye da uwa da take tausayin ɗanta. Allah kai mana gafara alfarman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba bari mu takaita mu amsa tambaya. Bismillah.
Allah saka ma da alkhairi, Allah kara lafiya da basira. Akwai tambayoyi. Tambaya da farko yana cewa, wai da Allah malam ne hukuncin wanda aka ba shi kujerar aikin haji Ta hanyar ashararanci.
To. To, mene hukuncin wanda aka bashi aikin haji ta hanyar ashararanci? To, kalman ashararanci abu ne ba ta da daɗin ji, ba ta da daɗin faɗa, bai da kyau kuma a sifanta mutum da shi inda zato ne, saboda ku rinƙa ma mutane zato na alkhairi. Amma in ya zama na ta haka ne, to in ya je aikin hajin shi, malamai sun saɓani biyu. Wasu malaman sun ce a aladan aikin hajin shi na nan, zunubin shi kuma na ashararancin shi tana nan, amma ya sani idan ya ashararanci a yankin harami, to sai an ninninka mishi azaban da ashararancin inda in yayi a Najeriya za a yi masa. Domin me? Idan kai saɓan Allah a haramin Makka, ko da a zuciya ne, Allah rubuta maka zunubi yake yi. Amma a Najeriya in mutum ya saɓan Allah a zuciya, ana mishi rubuta mishi zunubi? Ba a rubutawa. Amma a yankin harami Allah cewa ya yi wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuzuquhu min azabin alim. Duk wanda ya yi nufin a saɓan Allah a zuciyarsa ma kawai, in dai a wannan yankin haramin ne, to Allah ce zan ɗanɗana mishi azaba mai raɗaɗi. Kaga ƙudurtawa ma ke. To don haka ya gyara wannan kenan. Abu na biyu, wasu malaman suka ce bashi aikin hajin bai yi ba. Mene dalili? Suka ce hadisin inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah mai tsarki ne, bai karɓa sai mai tsarki. Don haka ka sata kuɗin gwamnati ka je aikin haji, ka yi aikin kawai, Allah bai karɓa ba. Wasu malaman suka ce a ka je, ladan aikin hajin kana nan, sannan gululi na cin dukiyan gwamnati da kai da nan kuma sai yugallu alaika, Allah zai maka azaba na wanda ya ci gulu. Ina fata an fahimta. Wasu malaman da suka gani suka ce to wanda kuke cewa inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, wane ne ya qabalu tayyibu din? Ba Allah ba? Ce to ya bar makan shi sani. Don haka mu yanzu a zami hukunci ne da zawahir, zami mishi hukunci. Ya riga ya je yayi ashararanci, aka ba shi kujerar Maka ko da kuɗin ashararanci ya je aikin haji, za mu ce ya je aikin haji, Allah ya karɓa. Amma wancan abin da ya yi tsakanin shi da Allah, shi da Allah. Amma muna fatan in ya je ya nemi Allah gafara, ya zo ya tuba, ya bar wannan aikin ma aikin alkhairi. Allah ce wallahu a'lam.
Shi kuma wannan malam tambaya yake yi, wai ko akwai dalilin malamai ba sa karanta bismillahir rahmanir rahim suratul Tauba?
Ne dalilin da yasa malamai ba sa karanta bismillahir rahmanir rahim a farkon suratul Tauba? Mal akwai saɓani da yawa. Qurra'u sab'a da al-sughra da asharatul kubra, da yawa malamai sun tabbatar da cewa ba su karanta bismillahir rahmanir rahim ba. Haka nan sahabbai. Shi yasa sai na Usman bin Affan Zinnurain radiyallahu anhu, idan ya zo karanta surata, in ya zo zai fita ƙarshen suratul Anfal, yakan haɗe ta ne, sai ya ce inna Allaha bi kulli shay'in alimun bara'atun min Allah wa rasulihi. Aka ce mishi me yasa kake aka ce duka sura ɗaya ne. In ka lura uslubinta da duk abin da wannan ta taro shi wannan ta taro. Ina fata an fahimta. Mene dalili sahabbai ba sa karanta basmala? Sun ce manzo Allah bai taba karanta ta ba, bai taba karanta bismillahir rahmanir rahim sannan ya karanta bara'atu bara'a ba, bai taba ba. Tunda ko bai taba ba, ya wajaba abi ta. Kuma qira'a sunna ce mutaba'a, dole ne ka bi yanda manzon Allah ya karanta haka za a karanta. Don haka kuskure ne, wa iyadu billah, mutum ya zo ya basmala ya ce bara'atu min Allah, bid'a ce, bai kamata mutum ya yi wannan ba. Amma inda malamai ke saɓani, to da zan karanta aya uku ko huɗu a ciki, sai na tsaya na je ne wani abu, sai na dawo zan ci gaba a bara'a, zan ce bismillahir rahmanir rahim ko ba zan ce ba? Kaɗan suka ce ba za a ce ba, da yawa suka ce zai iya cewa, saboda daman kalman bara'atun min Allah din ne, saboda magana ne na takobi, ya za ka kawo arrahmanir rahim mai rama mai jin kai a wannan lokacin? Yayi daidai? Kaga bai daidai ba. Ina fatan an fahimta. To don haka haka manzon Allah ya karanta, haka sahabbai suka karanta, haka salaf da khalaf duka haka suka ɗauko. Allah ya sa mun dace.
Mai tambaya ta gaba yana cewa da Allah neman ƙarin bayani a yayin fitar da zakatul fitr.
Na.
Idan aka rasa da mudun nabi, da me ya kamata a yi kima?
Mutumin da ya rasa mudun nabi ya auna, me ya kamata ya kima? Ya je wajen makera, ana samu. Idan bai samu a wajen makera ba, ya je wajen ma'auna na yanzu, sun san kimansa. Mudun nabi bai kai tiya ba, amma ya kai abin da Bahaushe ke ce mishi girgiji na tiya. To don haka idan za ka yi amfani da sa'i, afwan, sa'i nike so in ce, sa'i ya kai girgiji, amma mudun nabi bai kai shi ba.
In za ka auna da shi wannan, in kuma ba za ka yi wannan ba, kawai kana son ka kawar da kanka damuwa, yawanci a irin wannan kwanakin sukan ijiye shi. In ka je sai ka auna adadin abin da kake so da mudun nabi, sai su auna da tiya, sai ka biya su kuɗin su. Ina fatan an fahimta. Don haka don kai baka da shi kaka ce za ka kirdada. Akwai shi a wajen ma'auna, akwai shi kuma a wajen makera, baya wahala insha Allah. A yi daidai yadda manzon Allah ya ce ya fi a kirdada. Allahu a'lam.
Bisa alkhairi. Mai tambaya ta gaba yana tambaya ne, idan mutane mutum uku suna sallah yana jagorantar su, a cikin mamu akwai mutum ɗaya da yake a sallah ta matafiyi, idan ya raka'a ta biyu shi wannan mai ƙasar zai zauna, to shi wanda yake bin limamin zai cika, zai tashi ne ya je samu limamin inda yake ko zai tsaya inda yake ne?
Idan liman yana ma liman, misali idan matafiyi zai sallah, ga matafiyi ga mazauni, abinda shari'a ya fi so, in sun so fa kullun ala sunnatihi, kowannen su zai iya yin sallah. Idan suna da yawa matafiya su yi sallar su na jam'i kasaru, wannan ana yin haka. Abdullahi dan Abbas a hadisinsa ya ce ku rinka yin haka. Manzo Allah ya ce fa hiya sadaqatun tasaddaqa Allahu biha alaikum, Allah ya duba gajiya ne ya sauƙaƙe muku. Ko kuma a'a, a haɗu da matafiya da waɗannan da mazaunan gidan ayi sallah. Amma wanda ya kamata ya jagoranci shine matafiyi, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka yake yi a Makka. In ya zo Makka daga Madina, in ya zo Makka yakan ce inna qaumu safarin, mu mutane ne matafiya, sai ya sallan matafiyi, sai mutane su tashi su cika. To inda idan matafiyi ya cika raka'a biyun shi sai ya ce assalamu alaikum, ba wai wani za a tura ya cika sa ba, a'a, kowa zai tashi ya kawo nashi biyun. Ina fata an fahimta, ba kowa bane zai wannan. Amma da zai zo yana cikin yin sallah sai alolan shi ta karye, yana tahiya misali, to yana tahiya kaga bai riga ya ce assalamu alaikum ba, ballantana ya sallama waɗannan su tashi. Sai haka yana kamowa, sai yana jawo na bayan shi, sai ya zama na ba matafiyin ya jawo ba, ya zawo mazaunin gida ne. Mazaunin gida me zai yi shi kuma anan? Kawai sai ya ɗora sallan matafiya, sai ya ɗora sallan mazaunin gida, sai ya cika sa sallan shi. To me bin matafiyi a yanzu, matafiyi dole ba zai tsaya ya ce zai sallama a raka'a biyu ba, ko ya ce zai zauna sai ya kai wancan hudun sannan ya sallama. A'a, ya cika sallan shi, shi ma ta zama hudu sannan ya ce assalamu alaikum. Da fatan Allah ya sa mun dace. Wassalamu alaikum.
Tambaya ta ƙarshe, wanda yana tambaya ne ya yana cewa da Allah ina hukuncin wanda yake neman matan aure a cikin gidan mijinta, sannan bayan ta kashe aure kafin kwana 3 ya bayyana manufarsa na cewa yana so ya aure ta.
To.
Idan ta gama idda, ina hukuncin yiwuwar auren su?
To, yin neman matan auren wani haramun ne a musulunci. Zuna mummunan abu ne, yana lalata zuri'a, yana lalata al'umma, yana lalata mai yi gaba ɗaya, yana nesanta shi da Allah. Allah ya ce wala taqrabu zina, kada ku kusance shi. Kuma mafi muni ka shiga har gidan matan aure ka ci mutuncinta, ka lalata uwan wani, ka lalata matan wani, ka ɓata zuri'an gidan wani. Wannan zunubi kan zunubi ya yi muni. To idan Allah ya kiyaye har yayi haka, bayan kuma sun rabu, sai kuma ya zama da aka samu saɓani da mijin wancan, sai ya rabu da ita ba tare da ya san wannan na neman aurenta ba, sai ta zo ta yi idda, sai ya dawo ya ce yana neman aurenta, shi abokin lalatanta, babu laifi. Malamai suna cewa la yahrimu bizina alhalal, yin zina da suka yi ba zai haramta musu aure ba a tsakaninsu. In ta gama idda ya zo ya ce yana neman aurenta, babu komai, zai iya aurenta. Ina fatan an fahimta. To wallahu.